Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Masu kallon da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, Wisal Hausa TV. Kuma a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. Shin da muke kawo muku tarihin annabawan Allah da manzanninsa ba don komai ba sai don mu yi koyi da su a cikin ɗabi'unsu, halayensu, aƙidunsu da zamantakewansu. Babu wata kissa da za ka karanta ko ka ji wadda ta kai wadda ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala yana cewa inna hadha lahuwal qasasul haq, haƙiƙa wannan kissoshi da kake ji na cikin Alƙur'ani kissoshi ne na gaskiya. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika a cikin kissoshin annabawan Allah da manzannin Allah akwai abin lura ga ma'abuta hankula. Kissoshin annabawan Allah da manzannin Allah suna zuwa mana ne ba don komai ba sai don mu koyi da su. Allah ta'ala yana cewa ula'ika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya shirye da su, ku yi koyi da ainihin shiryarsu. Zan yi amfani a madadin kaina da masu kallonmu da sauranmu in yi lale marhabin da abokin shirin namu a yau ma kamar kullum muna tare da abokin shirin namu Malam Yusuf Manzo. Algafata malam, ina maka lale marhabin da zuwa wannan shi na mai albarka.
Barka.
Masu kallonmu da sauranmu, idan ba ku manta ba muna cikin kissar annabin Allah, dan annabin Allah, jikan annabin Allah, tattaɓa kunnen annabin Allah, Alkarim Ibnul Karim Ibnul Karim Ibnul Karim, babba dan babba, jikan babba, tattaɓa kunnen babba, annabin da Allah ta'ala ya sanar da shi fassarar mafarki, annabin da Allah ta'ala ya raba kyawun duniya gida biyu ya ɗauki rabi ya bai kamai, shine Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim. Kamar yadda kuka sani, shirin namu hatsan bara ne, muna ɗaukan maudu'i ne ɗaya bayan ɗaya a cikin ƙissar kowane annabi don mu fa'idantu kuma mu ƙaru juna ilimi a cikin abin da ya zo cikin Ƙur'ani da sunan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai tsaye zan koma ga abokin shirin namu Malam Yusuf. Wannan sura ta Suratu Yusuf da ta zo a cikin Alƙur'ani da kuma kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim da muka karanta a baya, wato abin da nake so mu tattauna a yau shine farkon sura. Allah ta'ala yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Hakika Allah ya ce lalle mu mun saukar da shi wannan Alkur'ani ne balarabe don ku zama masu hankali. To zan so malam mu tattauna game da muhimmancin hankali a ƙissar Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim da kuma irin gudunmuwar da hankali ya bada a ƙissar wannan bawan Allah tun daga ƙuruciyarsa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Gare ka Malam Yusuf Manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka Sheikh Shu'aib, idan muka lura da ainihin wannan sura, kamar yadda ka faɗa, farkon ayoyi da suka yi magana suna bayani ne akan hankali.
Na'am. Na'am.
Alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Na'am. Na'am.
Lalle hankali wato abu ne mai muhimmanci a rayuwar ɗan adam, wanda Da shi ne ma ya bambanta da sauran halittu, ma'ana sauran dabbobi da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan idan muka duba, Allah ya ce a farkon aya, kamar yadda ka karanta wannan aya, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Lalle mu muka saukar da wannan alqur'ani arabiyyan, da harshen Larabci. Me yasa? La'allakum ta'qilun, ko kwayi hankali.
Na'am.
To Allah ya ambaci hankali bayan ya ambaci alqur'ani.
Na'am.
Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, ma'ana an saukar da alqur'ani ne domin mu yi amfani da hankalinmu mu fahimci cewa lalle wannan alkur'ani ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam bane ya zo da shi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Shine hikimar haɗa alkur'ani da hankali a nan.
Na'am.
Saboda sun kasance suna ganin manzo sallallahu alaihi wasallam shine ya kirkiro ƙur'ani da kansa.
Wato su Qurayshawa kenan a farkon al'amari.
Ƙwarai aiwa kafirai ba.
Na'am.
Har yanzu mutane, akwai mutane da ba su gushe ba daga abin nan almasihi, ma'ana kiristoci da sauran mutane wanda suke adawa da musulunci, cewa ƙur'ani Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya kirkire shi, ba wai daga Allah ba.
Ba su imani da Allah ba. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma wannan wato shubuha tun a wannan lokaci ƙur'ani ya yaƙi wannan shubuha. Shine Allah yake cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Na'am. Na'am.
Ma'ana tunda qur'anan arabiyyan ba a wani yare Chainanci ko kuma wani yaren da ba ku baya a wannan bi'ar ku ƙur'ani ya zo ba.
Na'am.
Ƙur'ani ya zo ne a yaren da kuke magana, yaren da kuke rubuta wasiƙunku, kuke rubuta shi'ir ɗinku, komi da komi a wannan yare na Larabci kuke yi.
Na'am. Na'am.
Shi kuma Muhammad nan sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, a cikin ku ya taso.
Na'am.
To in har yanda kuke faɗa haka ne, to kuma ku je, ma'ana fa'atu bi suratin min mislihi. In haka ne, ku je ku ƙirƙiri ƙur'ani ko kuma wata sura ma, ma'ana sura mafi ƙarancin sura.
Na'am. Na'am.
Wasu malamai sun buga misali da inna a'tainaka al-kausar,
Na'am.
wacce take ɗauke da ayoyi uku. Ko da kwatankwacin wannan sura ne, ku je ku ƙirƙiro mana ku kawo.
Ya zama ya cika kuma da fasaha da zalaƙa.
Da ƙwarai, sharaɗin dama dole na dama sharaɗin balagan ne, musamman a lokacin ai suna alfahari da balagansu da fasaharsu a wannan lokaci.
Na'am. Na'am.
To shine Qur'ani ke cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Kuma ba ma kuma wannan ba, idan muka duba farkon aya ce alif lam ra, harufa ne.
Na'am.
Ma'ana ta ga sunan harufa ne naku, kun sani, kun san alif, kun san lam ra, harufa ne da shi kuke har hada ku yi ku wallafa magana, ku wallafa shi'ir da waye da kalmomin ku ne.
Kalmominku. Na'am.
Abu na biyu shine abin mamaki, Qur'ani ya zo inna anzalna qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Ma'ana la'allakum ta'qilun yana kiransu ne su yi amfani da hankalinsu.
Na'am.
A al'adance mutum bayan da za a yi ya kawo misali, zai kawo maka kaya ka siya, kayan sayarwa ko wani abu, alhali ya san wannan abun yana da aibu, yana da wani naƙasu, kuma ya ce ya baka dama ka yi tunani a kansa, ko kuma ka jujjuya, in ma mota ne ka ɗan hau ka ɗan kewaya, in wani abu ne haka, zai wahala, zai ma ƙoƙarin suturtawa ne.
Na'am. Abu ne mai wahala kan. Gaskiya ne. Inda matuƙar ya san cewa wannan abin yana da illa.
Yana da illa. To Ƙur'ani kuma akasin haka, la'allakum ta'qilun ya ce, ma'ana ku yi amfani da hankalinku.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Sau duk labaru da Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa, kamar yadda ka faɗa farkon aya, inna haza lahu al-qasasul haqq tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli haza.
Allahu akbar. Alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar.
Ma'ana labaru ne na ghaib, baka taɓa rayuwa da su Musa su Isa alaihi assalam, kuma gashi wayannan abubuwan.
Amma kuma gashi ya kawo ƙisoshinsu ya ba da labarinsu.
Wannan dalili ne cewa lalle wannan Qur'ani wato daga Allah subhanahu wa ta'ala yake.
Na'am.
Sannan kalima ta ta'qilun kusan sau biyu ya zo a cikin wannan sura, farkonta da ƙarshe.
Na'am.
Nan Allah ya ce abin nan inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, farkon sura.
Na'am. A farkon sura kenan.
Can kuma aya ta ƙarshe, a ƙarshen sura Allah ya ce ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilaihim, a wata qira'a nuhi ilaihim, ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilaihim min ahli alqura.
Na'am.
Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim wala darul akhirati khairul lil ladhina taqaw afala ta'qilun.
Allahu akbar.
Kusan wato da farkon sura akan hankali aka fara magana, sannan aka zo aka kusan rufe surar akan hankali.
Na'am. Kaga idan muka fahimci haka zai zama tunda aka buɗe surar da magana hankali kuma aka rufe ta da magana hankali, to zai zama tsakiya ma akwai gudunmuwar hankali a kisar kenan.
Sosai kuwa, wanda shine nake so mu dan tattauna akai.
Na'am. Na'am.
Idan muka duba Sayyidina Yusuf alaihi salam, tunda akan kissarsa muke magana, zaka ga wato abin nan dalilai da dama suna nuna, duk da annabawa sifa ce nasu gaba ɗaya, amma mu kamar muna karanta wayannan ne saboda mu amfana.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne, ai hasken annabtan kenan.
Laqad kana fi qasasihim ibra.
Na'am.
Wuri na farko shine farkon surar inda Allah ya cike cewa wato idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin.
Na'am. Na'am.
Yaro ne yayi mafarki, mafarki wanda yake ɗauke da abin al'ajabi, amma babu wanda ya yi tunanin ya kamata ya tafi wurinsa dangane da wannan mafarki, bai tunanin kowa ba illa mahaifinsa.
Na'am. Gaskiya ne. Duk da gashi da 'yan uwa, gashi da abokai, ga makwabta, ga kowa da kowa.
‘Yan uwa dukka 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 Hausai ba inda ya fuskanta illa wurin mahaifinsa.
Na'am.
Wannan dalili ne akan cewa wato akwai hankali, ma'ana amfani da hankali. Shi yasa baba ma ya ce la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida.
Fa yakidu laka kaida.
Kada ka ba da wannan labari akan dangane da yan uwanka, kada ka ba su labarin nan, domin mafarkinka yana ɗauke da albishir ne mai girma.
Allahu akbar. Bi ma'ana tun daga nan an fara ganin akwai alamuwar Annabi Yusuf tun yana zai zama babban mutum.
Sosai kuwa. Wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin.
Allahu akbar.
Sannan Allah ya ce wa shamsa wal qamara ra'aytuhum. Wasu suka ce bin saba shamsa wal qamara ra'aytuhuma.
Bai kawo da tasniya ba.
Eh, ash-shamsa wal qamara abu biyu ne, kuma ya ce ra'aytuhum.
Ga shi abu biyu ne, sai aka mai shi jam'i kuma. Na'am.
To wannan an itibar ɗin ma'anan ne.
Na'am.
Ma'anan ash-shams ahada ashara kawkaban, ko da ke a jam'i ya kamata tunda akwai ahada ashara kawkaban wa shams ra'aytuha ya kamata.
Na'am.
Amma ra'aytuhuma tunda akwai asham abin nan ra'aytu ahada ashara kawkaban, atafi ne wannan.
Ƙwarai.
Wa shamsa wal qamara an yi atafin su ne akan ra'aytu ahada ashara kawkaban.
Na'am. Na'am.
Kaga abin ya zamo jam'i, ya kamata ya zama ra'aytuha saboda jam'i ne wato li ghair al-aqil, jam'i ne na ghairu aqil.
Na'am. Na'am.
To amma Allah ya ce ra'aytuhum bi itibar din wannan ma'ana, saboda ba su ainihin shams din ba ne da wal qamar wa ahada ashara, la mutane ne bi itibar din abin nan cewa uqala.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan Sheikh Shaibin wuri na biyu shine wanda zai sake nuna mana wato muhimmancin hankali, amfani da hankali, shine lokacin da Yusuf alaihi salam Zulaikha ko kuma in ce matar Imratul Aziz ta neme shi da fahisha.
Muhimmanci alka. Na'am. Na'am.
Farkon abin da ya zo a bakinsa shine ma'azallah.
Ina neman tsaron Allah.
Yusuf alaihi salam ya san hatsarin wato aiwatar da wannan abu.
Allahu akbar.
Wannan ma bayan taufikin Allah subhanahu wa ta'ala akwai amfani da hankali.
Allahu akbar.
Abin da zai ƙara tabbatar ma da haka, da ya ce bayan wannan, bayan ya ce ma'azallah, ina neman tsari daga Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ni daga sharrinki, sai ya ce innahu rabbi ahsana mathwaya, ko kuma innahu rabbi ahsana mathwaya.
Na'am. Allahu akbar.
Ka duba lafazin da ya amfani da shi.
Na'am.
Innahu rabbi, innahu a nan damiru sha'an ne.
Na'am.
Rabbi a nan yana nufin wato abin nan ne, mai gidansa ne, ma'ana al'aziz, duk da zai iya ɗaukan ubangijin ma, amma kamar siyak ɗin
Ya gidan shi mijinta kuma. Siyaki yana nuna cewa mai gidan shi ne.
mai gidan ne, saboda ai idan ka duba lokacin da Yusuf alaihi salam aka shigo da shi wannan gida, al'aziz bayan ya kawo shi wurin gidansa, ma'ana ƙasar ɗinsa, me ya ce wa matarsa?
Na'am. Na'am. Akrimi mathwaya.
Akrimi mathwahu.
Akrimi mathwahu.
Akrimi mathwahu. Akrimi mathwahu. Farkon shigansa kalimar da ya fara ji kenan, Daga mai gidansa wanda yake mukhatabar matarsa cewa akrimi mathwahu, gashi na kawo miki yaro amma ki girmama shi, a sama masa wuri mai kyau wanda ya dace da shi.
Mathwahu. Allahu akbar. Allahu akbar.
Asa an yanfa ana aw nattakhizahu waladan.
Allahu akbar.
To wannan kalima akrimi mathwahu, ita kalimar ya sake maimaitawa a daidai lokacin da wannan matar ta nemi ya yi alfahasha da ita.
Na'am. Ya alfasha da Allahu akbar.
Nan an ce masa akrimi mathwahu, shi kuma ya zo ya ce innahu rabbi ahsana mathwaya.
Innahu ahsana. Kaga kusan kalma ɗaya amfani da ita.
Kalima ɗaya ne, akrimi mathwahu ne ce innahu rabbi har ko kuma rabbi ahsana mathwaya.
Na'am.
Rabbi ahsana mathwaya. Ya yi amfani da hankalinsa cewa to mutumin da ya girmama ni ya kyauta tun zuwa na gidan nan ga abin da wasiyar da ya miki
Na'am.
wurin ki girmama ni ki kyautata min, kuma yau na zo na ci amanarsa.
Allahu akbar.
In na yi haka ai bai yi amfani da tunanina ba ko hankalina, banda ma taufikin Allah subhanahu wa ta'ala da ya masa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wato Malam Yusuf, ka san shirin namu hasken annabta ne. Wato kana koro irin ƙoƙari da Annabi Yusuf ya yi amfani da hankali wajen mu'amala shi da wannan mata. Kaga idan muka ɗauko shi muka ajiye shi a ardul waƙi a yau a zamantakewar mu, sai kaga mutum ya ɗauko yaronsa ko kuma yaro ya zo koyon sana'a, ya koya mai sana'a, ya ba shi abinci, ya ɗauke shi, ya ɗaura shi a cikin dukiya. Daga ƙarshe sai kaga ya ci amanarsa. Kaga akasin abin da Annabi Yusuf ya yi.
Gaskiya ne.
Kaga shi Annabi Yusuf shi ma an mutunta shi, an ajiye shi a gida, an ba shi abinci, an mai kaza, an mai kaza, ga dama ta samu, amma sai bai manta da
Kyautata da aka masa.
kyautatawa da aka yi mai ba.
Ƙwarai,
Da haka haka ya kamata al'umma su kasance su ma.
ƙwarai, ƙwarai.
Bi ma'ana hankali ba wani abu ne, hankali shine aiki da hankali shine hankali.
Gaskiya ne wannan.
Bi ma'ana duk yadda kake da hankali ya zama kuma an baka amana ka ci, to ya nuna hankalinka bai amfani ba kenan.
Gaskiya ne, shi yasa bai ma taƙaita akan misalin yaron gida ba.
Na'am.
Ko ɗalibinka ne da ka karantar da shi ya amfana a ƙarƙashin ka, ka ba shi ilimi da sauransu, ya zo kuma daga baya bai da abokin gaba sai kai.
Na'am.
Yana faruwa haka.
La haula. Ha, wannan ai shi ma fi yawa a cikin al'umma ƙwarai.
Yana faruwa sai ga ya zo ya yi karatun amma kuma daga baya ka zo ka zamo abokin gabansa.
Subhanallah.
Ya manta kyautatawa da ka masa lokacin ma bai amfani da hankalinsa ba kuma bai riƙe amana ba.
Kaga wannan bai amfani da hankalin shi ba. Gaskiya ne. Allahu akbar.
Dama ai hankali kamar yadda wato za mu yi kila bayani akan nau'insa da sauransu, yana da waza'if, ma'ana ayyuka.
Na'am.
Yana daga cikin mafi muhimmancin wato wazifarsa ko kuma in ce aikinsa, aikin hankali shine tunani.
Na'am. Aikin hankali. Na'am.
Misali in na yi wannan abin a ƙarshe mai zai zamo min.
Allahu akbar.
To misali Yusuf alayhi salam tana tunanin to yanzu misali in Allah qaddara Allah idan misali na yi wannan alfahasha, ba fata ake ba, yaya zan kasance?
Ba fata ake ba. Gaskiya ne.
Ma'ana wannan rayuwa za mu sake yi da wannan matar a wannan gida, a cikin ƙwaryan gidan nan.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wannan, sannan yaya matsayina kuma zai kasance a wurin Ubangijina bayan ya mun kaza, ya mun kaza, ya fito.
Shi mai gidan. Gaskiya ne. Kuma ubangijin duka biyu, ko ya zama ubangijin shi mai gidan, ko kuma ya zama rabbul alamin, ubangijin talikai gaba ɗaya.
Yawwa shine duka ƙwarai kowanne akrimi masu shi yasa a ƙarshe ce innahu la yuflihu zalimun.
Allahu akbar.
Ya san wannan abin zalunci ne, ma'ana mutum ya zo ya kyautata maka
Gaskiya ne. Daga baya kuma ka cutar da shi.
da wannan ba zaluncin da ya kai shi in dai ba shirka ba.
Gaskiya ne.
Saboda wato adalci shine mutumin da ya kyautata maka kai ma ka kyautata masa.
Kyautata mishi. Hal jaza wal ihsan ila al ihsan.
Shi yasa daga cikin bayan wannan kuma har yanzu daga cikin zalunci wanda kila za mu yi magana a can gaba ƙarshen shine kuma iyaye.
Na'am.
Duk wanda zai kyautata maka bayan Ubangiji bai kai iyayenka ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To a ce misali iyayen nan naka ka zo ka kyautata, sun kyautata maka, sun tarbiyyantar da kai, sun baka ilimi da sauransu da kulawa, bayan ka girma kuma ka yi watsi da su.
Na'am. Na'am.
Ko kuma mutum a ce ya yi watsi da su, baya musu addu'a, baya kyautata musu, baya kyautata dangin iyayensa ko kuma dangin.
Subhanallah. Ba kyautata musu. Babu hanki da hankali a nan.
To kaga wannan shine zalunci.
Gaskiya. To ai malam, da kake maganar wato a aiki da hankali wajen kyautata ma iyaye, ka yi ishara akan cewa sun haife ka, sun tarbiyyantar da kai, sun ma kaza, sun mai kaza. Ai ni na ganin ka kai da nisa. Wato ni abin na lura da shi ma Malam Yusuf, ai yanzu kawai a ce maka Yusuf manzo, an danganta ka da mahaifinka, ai wannan sharaf ne.
Gaskiya ne wannan.
A ce wani dan wani, ai shi ma sharafi ne. Ko da ko mahaifin nan da ya haifi mu ɗa ya watsar da shi, bai mishi komai ba, bai sa shi a makaranta ba, a ce aƙallu shay'in ɗan nan an haife shi ne a auren sunna, a wannan ya ishi mutum sharaf.
Ko yaya, gaskiya ne, gaskiya. Gaskiya ne wannan.
Saboda wani zaka ji yana cewa ni mai uban shi ya tsina na mai, ko kuma mai mahaifin shi ya yi mai. A akwai abin da ya mai mana, tunda ya auren mishi uwa, ko ya auri uwarsa, kuma sanadiyar auren sunna aka haifai.
Suna haka. Gaskiya ne wannan. Sosai ko har da sanadiyar wannan aka. Gaskiya ne.
Allah ya datar da mu.
Amin. Kuma har yanzu yana daga cikin wato ababen da ya kamata mu ambata tunda muna magana akan hankali ne.
Na'am.
Yusuf alaihi salam lokacin da 'yan uwansa suka zo
Na'am.
bayan ba su san shi ba, ba su san shi waye ba.
Ba su gane shi ba. Na'am.
Arafahum wa hum lahu munkirun.
Na'am.
Da ya riga shi ya san su waye, amma su ba su gane shi ba.
Mm. Mm.
Ya mu'amalance su, ya girmama su, ya musu abin da ya kamata.
Na'am.
A ƙarshe mai
Na'am.
ya ce to bari ya yi amfani da hankalinsa da tunaninsa, ya ce to ina so wa'annan mutanen su sake zuwa, su dawo mun.
Su dawo mun. Allahu akbar.
Shi yasa ya ɗauko wannan kuɗin nasu da suka siyi abinci, ya sa aka sa a cikin abincin nasu.
Mm. Abincin nasu. Allahu akbar.
Suka ɗauka suka tafi. Amma ya sharɗanta musu cewa ya ce ku taho da ɗan uwanku, tunda kun ce kuna da wani ɗan uwa Binyamin, ku taho da shi.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Bayan sun tafi shikenan, suna ƙoƙarin yardar da uban cewa karo na gaba fa dole sai an tafi da Binyamin. Ana cikin wannan faman sai suka binciko kuma wannan kuɗi nasu.
Allahu akbar.
Suka saya walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atahum ruddat ilaihim qalu ya abana ma nabghi hazihi bida'atuna ruddat ilaina wa namiru ahlana wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'irin dhalika kaylun yasir.
Ruddat ilaihim. Mm. Allahu akbar. Wa nazdadu. Mm.
Mai muke nema ne bayan wannan?
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Wannan sarki ya girmama mu, ya mana abin da ya kamata. Gashi nan ga kuɗin ma da muka siyi abinci an mayar mana da shi.
Allahu akbar.
Ma'ana ta hanyoyi Yusuf alaihi salam ya amfani da hankalinsa da tunaninsa cewa yana daga cikin hanyoyin da zai iya jawo hankalinsu su ma su dawo.
Ya jawo hankalinsu. Mm. Kuma kaga duk da irin cutarwa wanda suka yi mai na a hallaka shi da makamantan irin wannan.
Duka amma duk da haka Yusuf alaihi salam to sannan kuma bayan uban ya yadda ya kawo musu sharuɗa sun rantse da sauransu da suka dawo, ya yi ƙoƙarin riƙe ɗan uwan nasa Binyamin.
Allah. Shi Annabi Yusuf alaihi salam.
Yusuf alaihi salam.
Na'am.
Sai kuma wani dabara.
Na'am. Kaga duk wannan aiki ne fa da hankali.
Aiki ne hankali ƙwarai.
Bai yi amfani da ƙarfi a matsayin shi na shugaba, yana da mulki da sauransu.
Tunani za ka yi in na yi kaza na shugaba ba ƙwarai. La, la, ba a ko'ina ba ne ake amfani da ƙarfi.
Na'am.
Akwai wuraren da za ka yi amfani da ƙarfi, akwai kuma wuraren da yake buƙatar hikima da tunani da hankali sai ka aiwatar.
Gaskiya ne.
Abu komai ana bin sa matakai ne.
Gaskiya ne. Na'am.
To shine Yusuf alaihi salam bayan sun dawo da ɗan uwan nasu ya yi ƙoƙari ya riƙe ɗan uwan nasa.
Na'am.
Shikenan wato shine Sayyidina Yusuf alaihi salam sai ya ce ij'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idan qalabu.
Na'am. Na'am.
Ba wannan ba, a ayat da ya magana abin nan,
Na'am. Fa bi awitihim qablu ya.
فبدأ بأوئيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه
Na'am. Kadhalika kidna li Yusuf.
كذلك كدنا ليوسف.
Na'am.
Haka ne wannan Yusuf alaihi salam ya yi dabara ya sa aka sanya wannan ma'auni.
Mm.
Wasu malaman tafsiri sun ce na zinari ne, yana da ƙima ma'ana, ya sa aka jefa a cikin kayan ɗan uwan nasa saboda ya riƙe ɗan uwansa.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Sannan bayan sun juya za su tafi, shikenan ya sa fa'adhana summa azzana mu'azzinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun.
Na'am. Na'am.
Azzana mu'azzin, ya sa mai kira ya kira.
Mm. Na'am.
Azzana mu'azzinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun.
Mm. Na'am.
To ko barayi ne, ku tsaya, ku tsaya.
Na'am.
Bayan ya bari sun bar bayan gari sun kama hanya.
Na'am.
Qalu wa aqbalu alaihim ma za tafqidun.
Allahu akbar.
Qalu su yan uwan Yusuf din tare da Binyamin din suka juyo, duk da Binyamin ya san da mas'ala, ya sanar da shi.
Mm. Na'am. Okay, shi ya suna matsalar. Fas, na'am.
Yawwa, shikenan sun juyo suna tahowa sai suka ce ma za tafqidun wa qalu wa aqbalu alaihim Wa aqbalu alaihim jumla ce itiradiyya, ma'ana qalu maza tafqidun wa hum muqbiluna alaihim.
Mm. Na'am. Na'am.
Qalu wa aqbalu alaihim maza tafqidun, me kuke nema ne, me kuka rasa, ma'ana me kuke nema har kuke ce mana kuma kuna ce mana barayi.
Mu mun zo daga sayayya mun fita, ko kuna ce mana barayi.
Qalu nafqidu suwa al-malik.
Na'am.
Nafqidu suwa al-malik, abinda muke nema kenan, saboda haka mun nema mun rasa ma'aunin sarki. Duk yadda aka yi ɗaya daga cikin ku shine ya ɗauki wannan ma'aunin.
Ya ɗauka tun daga shi dai ko aka gama ma'awo kun fito kuma yanzu an nema an rasa.
Lokacin suka ce laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin.
Allahu akbar.
Laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard, ba mu zo saboda mu yi ta'addanci, mu yi barna a wannan ƙasa ba, a Misra kenan.
Allahu akbar.
Wa ma kunna sariqin.
Allahu akbar.
Suka kore abin nan tuhuman da ake musu na cewa su barayi ne. Cikin aka fara bincike, amma abin da za ka lura a nan ko kuma abin da za mu lura shine fa ba da bi awiyatihim qabla wi'a'i akhihi thumma istakhrajaha min wi'a'i akhihi.
Allahu akbar.
Fa ba da bi awiyatihim qabla wi'a'i akhihi. Farkon sun binciken da suka fara binciken sauran, ma'ana kayayyakin sauran 'yan uwan Binyamin. Ba su fara ta kan Binyamin ba.
Gabanin a zo kan shi. Gaskiya ne.
Hankali
Kaga wannan gaskiya akwai aiki da hankali.
sosai ko yanzu da ana buɗe kayan aka fara buɗe na Binyamin aka gani, su 'yan uwan za su soma tuhuma.
Ƙwarai. A ga
Amma an buɗe na farko an ci sai za su riƙa alfahari masu juna cewa har alfahari to kun gani ko muna gaya muku, a to ai bari dai mu ba sake da za ku buɗe dukkan ma ba za ku samu wannan ba.
gaskiya ne cewa ba a gani ba. Eh, akwai natsuwa cewa a to dama mu
Ana cikin wannan abu nan sun mastakhrajaha min wi'a'i akhi, kaga thumma litarahi ne a ƙarshe ne, ma'ana sun gama bincike a ƙarshe suka zo suka samu min wi'a'i akhi.
Ƙwarai, thumma litarahi.
Sannan yana daga cikin akwai mazahir na hankali gaskiya da yawa daga
Eh, ƙwarai, saboda kaga subhanallah, kamar da kai ishara kenan Malam Yusuf, kaga Annabi Yusuf alaihi salatu wa muslim tunda yana so ya riƙe dan uwansa, ɗaukan wannan ma'auni da ya sa a ciki shi kan shi aiki ne na hankali.
gaskiya ne.
Abu na biyu kuma da aka zo binciken kamar yadda kai ishara, sai ba a fara ga yawwa, sai aka fara da ainihin wato sauran yan uwan.
Ta kan Binyamin sauran 'yan uwan na gaskiya ne,
To kaga shi Annabi Yusuf ya yi amfani da hankali wajen mallakan dan uwansa.
ɗan uwansa gaskiya ne.
To mai menene raddin yan uwan?
Raddin 'yan uwan bayan an yi binciken an tabbatar suka ce in ya sarik faqad saraka akhul lahu min qabl.
Na'am. Subhanallah.
Ma'ana kusan wannan binciken da an yi ne a gaban Yusuf alayhi salam. Ta to in yayi sata ma ba bakon abu ba ne, yana da akhul lahu, yana da wani dan uwa ya taba sata ai.
La hawla
Saboda haka sata kusan gado ne abin a gurin wayannan mutane.
la hawla wala quwwata illa la ilaha a family a ɗakin su.
Ba abin mamaki ba ne.
La hawla wala quwwata illa billah. Kuma ga Annabi Yusuf a zaune, kuma shi ake ce barawo, kuma shi ne ya kyautata musu, ya ba su kaza, ya musu kaza.
Yana zaune, shi ake ce ma ɓarawo. Duk da haka shi ta fa asarraha Yusuf fi nafsihi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan kalima da suka faɗa Yusuf ya ta dame shi amma ya haɗiye.
Ta da mai
Walam yubdiha lahu, bai bayyana musu ba.
ka Allahu akbar. Kaga nan ma fa wani aikin hankali ne.
Duka hankali ne. A to yayi mutumin da ya yi dabaru na riƙe ɗan uwansa har daga mataki, tun kar ka manta mataki na farko abin nan ya sa me sunansa kuɗinsu ya mayar musu cikin abincinsu
Ya mayar musu tun tafiyarsu ta farko ma.
ta farko ma.
Ƙwarai.
Duk fa wannan huttar ya yi, ma'ana wannan plan ne wanda yake yi saboda ya cimma wata manufa.
Daki daki.
Abu na biyu, bayan sun zo ya sa wannan suwa ɗin, ma'ana ma'aunin ya sa a cikin kayan abinci. Sannan ya zo ya fara bincike akan 'yan uwan ba akan ɗan uwan nasa ba, sauran 'yan uwan.
Bincike. Allahu akbar.
Bayan an samu abin, ma'ana abin nan ma'aunin a cikin kayan ɗan uwan, ga kalimar da ta fito a bakinsu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan nuktar ba dan Yusuf alaihi salam ya yi amfani da hankalinsa ba, da tunani da nazari ba, da ya ɓata duk abin da ya gina a baya.
To ai bayan wannan ma malam, kaga a lokacin da aka dawo da su, da suka ce ma jina li nufsida fil ardi wa ma kunna sariqin, mu ba mu zo mu barna a ban kasa ba, kuma mu ba barayi ba ne. Kaga sai Annabi Yusuf yayi wani amfani da wani hankalin, sai ya ce fa ma jaza'uhu in kuntum kadhibin.
Nan ma haka ne, duka shi ya mai da abin a hannunsu da kansu.
Yawwa, su su hukunci da kansu. Ƙwarai.
Qalu jazaohu man wujida fi rahlihi fa huwa jazaohu, shikenan su da kansu sai ya yanke a kansu.
Fa huwa jaza'u. La hawla la hawla wala quwwata illa billah.
Da haka duk hukuncin da aka yanke mai, idan aka ce gidan yari, gidan yari, idan aka ce tara, tara, aka ce ya zauna a nan, ya zauna nan.
Shikenan. Suka ce, "A to Shikenan, jaza'u man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'u kadhalika najzi zalimin."
La hawla wala
Mu shari'ar mu haka ta karantar. Malum aka samu barawo yayi sata, wannan barawo ya zama mallakan mutumin da aka yi masa sata. Fama qalu jaza'u man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'u kadhalika najzi zalimin.
Fa huwa Allahu akbar.
To amma har akwai dai misalai da yawa a cikin kisar su Yusuf ɗin.
Malam, Kafin ka je ga misalan, ina gani ya kamata mu ɗan je hutun rabin lokaci don mu ba mutane dama su ɗan numfasa a cikin wannan shi na mai albarka. Masu kallon mu da sauran mu, kuna da jin yadda shirin namu ya koro tare da Malam Yusuf Manzo a cikin wannan kissa mai daɗi, kissa Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim. Ina ga za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun rabin lokaci mu dawo, a kasance tare da mu, kada a yi nisa.